Annabi sai ya ce, walam yanqusul mikyala wal mizan. Annabi ya ce mutane ba za su tauye mudu da skeli ba, illa ukhidhu bisinin, face an jarabce su da fari, wa shiddatil ma'una, da tsadar rayuwa, wa jauri sultani alaihim, haɗa su da mugayen shugabanni. Shi tauye mudu da skeli, Annabi ya ce abu uku yake jawo wa al'umma shi kaɗansa. Tauye mudu da skeli, illa ukhidhu bisinin, na farko za a jefa wa mutane fari, abinci sai gashi gashi zai kai labari sai ruwa ya ɗauki, abinci sai ya taso abin sha'awa sai ƙwari su zo su cinye. Haka an dinga gamuwa da wannan masifan. Wa shiddatil ma'una, Annabi ya ce da kuma tsadar rayuwa. Tsadar rayuwa, abinda ₦100 zai saya ma, sai ka sa 200 bai saya maka wannan abin ba. Wa jauri sultani alaihim, Annabi ya ce da zaluncin shugabanni a kansu. In mutane suka fantsama wa tauye mudu da sikeli, Annabi ya ce da su ga waɗannan abubuwa uku. Kana jin akwai wani mai dabaran da ya isa ya hana faruwan abin in mutane sun aikata wannan abu? Wallahi babu, wallahi babu, duk dabaranka. Kuma wallahi ba a haifi wadda ya isa ya hana faruwan abin ba in dai kun aikata wannan abu.